Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin dare ta ƙi bacci har zuwa 3:15, sai kuma zazzaɓi ta fara amai. Wanda ya tsorata hankalin Ummu sosai, duk da cewa ita ma tana cikin wani yanayi. Washegari da safe Dad ya kiran Abi cikin tashin hankali yana ɗauka, ko gaisawa ba su yi ba ya ce, "Tun jiya nake kiran Janna amma wayar ba ta shiga. Na so na kira Ajmal sai na yi tunanin ko caji ne." Ya faɗi hakan ba wai ya yi tunanin hakan ba ne. Ni ma haka na ji. Ammi na ƙorafin wayarsa a kashe kuma ba na tunanin caji ne. Ga sola in babu wuta. To ni ma dai lamarin ya ɗaure mini kai sosai, musamman da mun yi waya kafin ta je makaranta. Ya ba su amsa cikin damuwa, "Bari na kira Ajmal na ji." Tom, ka kira ni don Allah. Ga mom ma ta kasa fita. Bayan ya amsa ya kashe wayar tare da neman layinsa yana mamakin abin da ya sa wayarsa a kashe. Don ko yanzun sai da ya ƙara kira. Hello Abi, mun tashi lafiya? Lafiya lau Ajmal. Yaran nan lafiya kuwa wayoyinsu a kashe? Har Dad ya kira yana tambayar lafiya? Ya yi ɗan jim kamar ba zai gaya mishi ba, amma bai iya ƙarya ba, don haka ya ajiye spoon ɗin da yake cin abinci ya shiga gaya masa abin da suka yi, sannan ya ɗaura da cewa, shi ya sa na kai su ofishin ɗan sanda a yi mini maganin su, domin wallahi in muka ƙyale su wata rana sai dai mu ji sun kashe mutum. Salati ya yi kan abin da suka aikata da wanda ya yi, haba Ajmal, su ɗin fa mata ne. Sai ka kai su nan kuma har da matarka? Ka sani in har Hajiya Babu ta ji lamarin nan abun ba zai yi kyau ba. Maza ina umartar ka ka je ka dawo da yaran nan. Sun yi kuskure, zan yi musu faɗa kuma zan je makaranta na ba da haƙuri ga iyayen yaran. Shi kenan. Shi kenan abin da za ka yi Abi? Yarinyar da mutum ce, da sun kashe ta fa? Saboda iyayenta talakawa ne shi ne za ka je ka siye bakinsu? Kamata ya yi a kore su a makarantar. Ba haka ba ne nufina, na san ba za su ƙara ba. Wannan ma kuskure ne. Ba ka san wace ce Janna ba, ni fa yarinyar nan ta fara ba ni tsoro. Anya zan iya ci gaba da zama da ita a gidana? Domin nema take ta fi ƙarfina, ban isa na saka kara ba, ba za ta tsallake shi ba ta wuce. Bayan ba haka matata take mini ba. Wannan dalilin ya saka tun farko na ƙi auren. Ya ce cikin takaici, bakin alƙalami ya bushe. Wannan duk daga baya ne, ka je ka fito da yaran nan. Ya ce tare da kashe wayarsa yana jinjina abin da suka yi. Inna lillahi. Dama Zauji yaran nan a ofishin 'yan sanda suka kwana ka ɓoye mini? Ta tambaye shi cikin mamaki wanda ya nuna ko a jikinsa, ya kurɓi tea ɗinsa sannan ya nisa ya ce, eh, so nake su yi hankali. Ba ki ga yadda yarinyar ta tsorata da su ba. Amma ba ka kyauta mini ba Zauji, ai sai a yi tunanin da sanya hannuna. Ta ce cikin damuwa. Miƙewa ya yi ba tare da ya ba ta amsa ba, bari na je yanzun zan dawo. Ya ce tare da ɗaukar wayarsa ya fice. Ya bar ta zaune tana kallon ƙofar da ya fita cikin mamaki. Tab! Yarinyar nan ta yi nisa ba ta jin kira. Ta ce cikin mamaki don ba ta yi tunanin za ta iya kaɗe wani da mota ba. Amma da ta tuna tabon da ta yi mata sai ta ayyana za ta iya fiye da haka ma. Motarsa ya shiga ya nufi gurin, a lokacin da ya isa sun yi wujiga-wujiga. Janna kuwa da ƙyar take iya ɗaga ido. Ko da suka shiga mota kallon su ya ga yadda suka yi zuru-zuru kamar masu ciwon shekara. Gobe ku ƙara kun ji ko? Na rantse a wannan karan gidan kifi zan kai ku na ƙulle ku, sannan na jefa ku cikin ɗakin kaji. Ummu girgiza kanta ta fara alamun ba za su ƙara ba domin ta tabbata zai iya fiye da hakan. Ita kuwa ta kasa magana sai tari take yi ƙasa-ƙasa kamar wacce yunwa ya kama. Da suka isa gida suna shiga falo suka faɗa jikin Mushrat da take fitowa suka saka kuka. Lafiya Zauji kuwa? Ji yanda kuka yi? Ba shi da imani anty, sam bai kamata a kira shi da malami ba. Allah sai ya saka mana. Ta ce tare da fashewa da kuka.
Wata uwar tsawa ya daka musu wanda ya sa suka ruga zuwa sashin Janna da gudu. Mushrat ta buɗe baki za ta yi magana amma sai ya ɗaga mata hannu ya wuce ɗakinsa, wanda ya sa ta yi gum ta zauna a kan kujera tana jimamin lamarin. Wanka suka shiga, Janna sai da sabulun ya ƙare ta fito, amma har lokacin wari take jin jikinta na yi. Bayan ta yi wanka Mushrat ta kawo musu abinci wanda sai da suka cinye tas tana ta mamakin yunwar da suka kwaso. Magani ta sha ta kwanta domin ba ta jin bayan wannan za ta iya komai. Ganin haka Ummu ta bi bayanta a gadon suka dinga bacci har magariba. Bayan sun tashi sun yi sallah, abinci suka ƙara ci, sannan hankalinsu ya dawo jikinsu. Sai da ya mula sannan ya ba Mushrat ta kai musu wayarsu. Dama wayar take jira, tana miƙa mata ta kira number Dad ta saka kuka iya ƙarfinta. Na rantse babu abin da zai hana ni ban gudo Abuja ba. Ba zan yi zaman contract ɗin ba, na fasa, kawai zan gudu. Dad da ya saki ajiyar zuciya ya sanya wayar a hands free, Mom ta ji abin da take cewa. Hankalina ya kwanta. Ina ta neman wayarki, karɓewa ya yi, ya kai mu ƙazamammen guri. Mugun ya wahalar da ni. Ga shi yanzu ko'ina ciwo yake mini, ba ni ma da lafiya. Ta faɗi a sangarce tana share hawaye. Ki yi shiru. Abi ya yi masa faɗa sosai domin tabbas bai kyauta ba, amma kuma abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Har an ba ku sallama fa. Ya ce mata hakan don ya tsorata ta, amma sai ya ji ta ce bai dame ni ba, na fi son haka. Kawai kai mana biza ni da Ummu mu je ko America ne mu yi digiri. Dad, yarinyar ita ta tone ni, cewa fa ta yi wai Mom da kuɗin jini take neman mulki. To sai ki kaɗe ta? Da a ce kin kashe ta kin san hukuncin da za a yi miki? Kuma yaushe kika fara son mom ɗin taki har kike ɗaukar hukunci don an aibanta ta? Na ga ko kiranta ku gaisa ba kya yi. No, ba son ta nake yi ba, kawai haushi na ji da ta ja aka ce muna shan jini. Ta ce mishi wanda ya sanya mom ta rintse idanunta tana sauraron ta. Babu inda za ki taho har sai contract ɗinmu ya ƙare, sannan za ki taho. Abi ya je ya ba da haƙuri kuma ya yi masa faɗa sosai, hakan ba zai ƙara faruwa ba. No Dad, gaskiya, Janna, idan kina son kar mu ɓata to ki bi abin da na ce. Bari zan kira ki mu yi maganar. Kin fara karatun exam? Ki fara karatun exam, kin san time ya kusa. Sannan zan yi wa Ajmal magana ya turo likita ya duba ku. Ya jikin Ummu? Ya ƙarashe maganar da tambaya. Waigawa ta yi ta kalle ta da har yanzu bacci ne a idonta, ga ta nan dai. Wallahi ya gana mana azaba. Ku yi haƙuri. In kika ƙirga lokacin ba wani mai tsawo ba ne za ki bar gidan. Shiru ta jin abin da ya ce, to Dad, zan yi tunani amma ina ji ba zan iya zama ba, zan taho. No, ki bari sai na ƙara kira. Ya ce tare da kashe wayar. Injiniya, da kake ma yarinyar nan ƙaryar auren kwangila kuka yi, ka san halin yarinyar nan fa. Kar ta gama karatunta ta bijire dole su rabu. Wanda ka san Hajiya Baba ba za ta taɓa yarda ba. Kuma wata fitinar ce za ta tashi. Mom ta ce masa tana jinjina lamarin bayan ya kashe wayarsa. Ina wannan tunanin hali, amma a lokacin ba ni da zaɓi ne domin matuƙar ba hakan na gaya mata ba, ba za ta taɓa yarda da auren nan ba. To ai daga ƙarshe zai zama babu amfani tunda tunaninka za su zauna lafiya. Amma har yanzu babu wani ci gaba a auren. Kullum sai faɗa da tashin hankali, ni kam jikina baya bani za su zauna lafiya. Ta ce cikin karayar zuciya. Mu yi wa auren fatan alkhairi. Ni kuma jikina yana bani za su zauna lafiya. Ni ma ina fatan hakan. Allah ya sa hakan. Ta ce tare da miƙewa wanda shi ma ya miƙe suka fita a tare. Bayan sun gama wayar sai ta kashe ta koma bacci tana jin tsananin tsanarsa da ƙinsa a zuciyarta. Aƙalla sai da suka yi sati 2 suna jinyar kansu sannan suka koma makaranta. Suka kama karatun exam gadan-gadan. Ranar wata safiyar Lahadi suna kwance suna bacci har misalin 11 sannan Janna ta farka. Ta yi wanka ta tashi Ummu sannan suka karya. Da daddare suna kwance bayan sun yi addu'ar barci, Janna ta ɗauki wayar da ta tura wa Huzaifa saƙo. Wanda ba ta fashin turawa da safe in za ta yi bacci. Amma baya hawa balantana ta saka ran zai ɗauka don ta yi tunanin ya canza layi. Kashe data ta ta kwanta tare da rungume wayar a ƙirjinta tana jin yadda tsananin son shi da ƙaunarsa yake mamaye dukkan ilahirin jikinta. Hannu ta sanya ta share hawayen da suka gangaro mata tare da ƙara kunna datar.
Ta shiga saƙonnin da ta tura masa tana karantawa. Ga mamakinta sai ta ga alamun ya hau online ɗin da misalin ƙarfe 9. Wanda ta tura saƙon da minti 10 kenan kuma har ya karanta. Sallama ta tura mishi tare da stickers na kuka ba adadi, sai ta ga ya amsa, ya turo mata da nashi. Wani irin tsalle ta daka ta shallake Ummu da ke kwance, wacce ta firgita ta miƙe amma bata bi ta kanta ba, ta wuce falo da sauri tana murna. Kiransa ta yi amma sai bai ɗauka ba har ta katse, wanda ta ƙara kira sai ya ƙi shiga. Sai bayan ta kashe kiran sai ya shigo. Ta kasa ɗauka tana ganin kamar a mafarki har ta ɗauka. Ta farka har ta tsinke. A kira na biyu ta gane a zahirin gaskiya ne, wanda ta kai hannu ta danna amsawa, sai kawai ta fashe masa da kuka. Sautin kukanta da muryarsa suka taru suka rikita tunaninsa har ya ji zuciyarsa na wani irin sauti dam-dam. Rintse idanunsa ya yi yana jin yadda muryarta ke saka shi cikin wani irin yanayi na buƙatar ganinta kusa da shi. Inda hali ya rungume ta ya sumbaci kyawawan leɓɓanta masu kyau da ɗaukar ido. Matuƙar kishi ya mamaye shi har baya iya hango abin da ke gaban shi da ya tuna yanzu ita mallakin wani ne. Take ya ji gangar jikinsa na ƙoƙarin bijirewa ɗawainiyarsu. Huzaifa, ta ja sunan tana jin yadda shauƙin ƙaunarsa yake zagaye ilahirin jikinta, wanda babu abin da take buƙata da ya wuce ta kwanta a ƙirjin shi. Tana dukan shi da ya nesanta kansa da ita. Ya sanya zuciya da ruhi tunanin shi bayan ya manta su ɗin ruhi ɗaya ne da gangar jiki ɗaya. Zuciya, idanuwana da gangar jiki sun yi missing ɗinki, wanda Allah kaɗai ya san halin da na shiga na rashin ki, domin na ɗauka mutuwa zan yi aljannata. Ya ce tare da zubar hawaye masu zafi a idanunsa waɗanda suka fi garwashi zafi. Ni ma haka nawan, na yi missing ɗinka kwatankwacin jaririn da uwarsa ta mutu a lokacin da yake jin yunwa. Ina ƙaunar ka domin an halicce ni saboda kai. Ta ƙarashe maganar tana kuka. Ki yi shiru ki bar kuka, kar ki tada mini da ciwona, domin na kamu da ciwon zuciya saboda son ki. Likita ya yi mini gargaɗi sosai, sannan sai da na yi wa iyayena alƙawarin ba zan kira ki ba. Dad bai gaya muku auren contract na yi ba? Za mu kasance a tare, ya ce mini ina gama karatuna zai ɗauke ni ya bani kai, sannan ya yi mini visa na bi ka can. Ba su gaya mini ba amma Dad ɗina ya gaya mini matuƙar na kwantar da hankalina zai gaya mini albishir. Ƙila abin da zai gaya mini kenan. Eh, ai bacin hakan da ba zan taɓa yarda na zauna a gidan maƙiyina ba. Ina gama karatu za mu yi aure. Ina ƙishinki yanzu kina nufin ya mallaki ji? Allah ya kyauta, ba zan taɓa barin hakan ya faru ba domin kai kaɗai zan iya ba wa jikina, kuma bayan hakan ya Ajmal baya ƙaunata, yana son matarsa. Ba ni a gabansa domin in akwai abin da ya tsana a duniya ni ce. Na ji daɗin hakan, daga yanzu muna tare ba za mu taɓa rabuwa ba. To hasken rayuwata, ina son ka. A yau ba ni da ranar da ta wuce wannan domin daga yau zan koma rayuwata kamar da ko fiye da hakan.
Kin cancanta, ke ɗin mai tsada ce, ba za ki zama burin kowane ɗa namiji ba. Ya ce mata da muryar da yake sawa ta ji kamar ta rungume shi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.